Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce ba zai nemi afuwar Paparoma Leo ba saboda a cewarsa yana da rauni kan batutuwan da suka shafi aikata laifuka. Masana na ci gaba da tsokaci kan wargajewar tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran.
Wannan mataki za mu ci mishi ba mataki ba ne da za a ce an ji daɗin shi, ganin cewa ana cikin tsare-tsaren ya za a tabbatar da zaman lafiya, ana ta tattaunawa, kuma shugaba Donald Trump ya zo ya ce zai kawo dakarun sojojin ruwa su kasa su tsare.
A Najeriya, ga alama zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar ADC reshen jihar Kano da aka gudanar ya bar baya da ƙura.
An yi tarurruka da yawa wanda har aka zo aka fitar da shugabannin jam'iyya. Kaga ba za mu yarda da wannan ba, domin mu ne muka raya jam'iyya, muka kashe wa jam'iyya kuɗi, muka ba da lokacin mu, muka da abin da za mu iya yi. So kuma daga baya suka zo suka congress.
Tsohuwar ministar man fetur ta Najeriya Diezani Alison Madueke ta gurfana a gaban wata kotu a Birtaniya inda ta musanta zargin cin hanci da rashawa da ake mata. Muna kuma tafe da rahoto kan sanarwar tsagaita wuta da 'yan awaren Jamhuriyar Kamaru suka fitar gabanin ziyarar da Paparoma Leo zai kai yankin mai fama da tashin hankali. Amma yanzu ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
An fara aiwatar da takunkumin hana zirga-zirgar jiragen ruwa na Amurka a gabar tekun Iran bayan rushewar tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran a ƙarshen mako. Amurka ta ce dukkan jiragen ruwa za su fuskanci dakatarwa ko kuma kamawa, illa waɗanda ke wucewa ta mashigin Hormuz ko daga tashoshin jiragen ruwan da ba na Iran ba. Wakiliyar BBC ta ce Amurka na ƙoƙarin matsawa Iran ta amince da dukkanin buƙatun Amurka game da yarjejeniyar. Iran ta ce za ta mayar da martani yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya sake jaddada barazanarsa ta cewa zai lalata duk wani jirgin ruwan Iran da ya kusanci yankin da ke ƙarƙashin wannan takunkumi. Tehran ta kuma rufe kusan kafatanin mashigin Hormuz, wanda nan take ake jigilar kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur da iskar gas na duniya. Rikicin da ke tsakanin Paparoma Leo da Donald Trump na ƙara tsananta, inda Mr. Trump ya ce ba zai nemi afuwa daga Paparoman ba, yana mai cewa yana da rauni kan batutuwan da suka shafi aikata laifuka. Tun da farko dai Paparoman, wanda aka haifa a Amurka, ya ce ba shi da niyyar yin musayar yawu da Mr. Trump bayan da shugaban na Amurka ya yi masa kakkausar suka. Ya ce zai ci gaba da yin kira da a kawo ƙarshen rikice-rikice. Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta bayyana sukar da Mr. Trump ya yi a matsayin abin da ba za a amince da shi ba. Tana mai cewa ya dace Papa Roman ya rinka kira ga zaman lafiya da kuma yin tir da yaƙi. Sojojin Isra'ila na kai hare-hare a garin Bint Jbeil da ke kudancin Lebanon, inda mayaƙan ƙungiyar Hezbollah suka kafa sansani mai ƙarfi. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan wurare kusan 150 na ƙungiyar Hezbollah a cikin awanni 24 da suka gabata. Ƙungiyar International Committee of Red Cross ta nuna damuwa kan hare-haren da ake kai wa ma'aikatan jinya da na agaji bayan wani hari da ya sanadiyar asarar rayuka a wata cibiyar ƙungiyar a yau. Wannan na zuwa ne gabanin tattaunawa tsakanin wakilan gwamnatocin Isra'ila da Lebanon da aka shirya yi a birnin Washington. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Hungary mai jiran gado Peter Magyar ya yi alƙawarin dawo da tsarin demokuraɗiyya sau da ƙafa tare da buɗe hanyoyin samun tallafin Tarayyar Turai ga ƙasarsa bayan gagarumar nasararsa a zaɓen majalisar dokoki na jiya Lahadi.
With this two-thirds majority, they can
Wakilin BBC ya ce da rinjayen da ya samu a majalisar na kaso 2/3 za su iya kawo sauye-sauye da dama. Mr. Magyar ya kuma ce zai dakatar da watsa labarai a kafafen yaɗa labarai na gwamnati har sai an tabbatar suna bayar da rahotanni ba tare da nuna son kai ba. Nasararsa da ya samu ta kawo ƙarshen shekaru 16 na mulkin Viktor Orban, wanda ake zargi da ƙara tsaurara salon mulkin ƙasar. Mr. Peter ya kuma buƙaci sabuwar majalisar dokokin da ta fara zama da wuri.
Inda ɗaya daga cikin muhimman batutuwan da za a fara dubawa shine takaita wa'adin Firayim Minista zuwa sau biyu kacal domin hana Mr. Orban komawa kan karagar mulki. Fiye da 'yan wasa da masu shirya fina-finan Hollywood sama da 1,000 sun sanya hannu kan wata wasiƙa da suka kira da a dakatar da shirin haɗewar kamfanin Paramount da na kamfanin Warner Brothers. Fitattun jaruman dai da suka hada da Ben Stiller da Emma Thompson da kuma Bryan Cranston sun ce haɗewar za ta rage gasar a masana'antar, lamarin da zai haifar da ƙarancin dama ga masu ƙirƙira da kuma rage zaɓin da masu kallo suke da shi.
The letter calls on California's Attorney General and other regulators wasiƙar
A cewar wakiliyar BBC, ta fitattun jaruman sun buƙaci babban lauyan jihar California da sauran hukumomin da ke da alhaki da shiga tsakani domin dakatar da yarjejeniyar. Rahotanni sun ce wannan haɗewa, wadda darajarta ta haura dala biliyan 100, za ta haɗa da wasu daga cikin manyan kamfanonin yaɗa labarai na duniya a ƙarƙashin inuwa guda, ciki har da CBS da CNN da kuma HBO. Kawo yanzu dai ba a ji wani ƙarin bayani daga ɓangarorin da abin ya shafa ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To shirin Amurka na killace gabar tekun Iran ya soma aiki bayan da aka kasa cima matsaya a tattaunawar neman sulhu tsakanin Amurka da Iran. Amurka ta ce za a dakatar da kowane jirgin ruwa ko karkatar da akalarsu ko kama su in banda waɗanda suka bi ta mashigin Hormuz ko suka taso daga tashoshin jiragen ruwa na wasu ƙasashe. Ga rahoton Amina Sahadu Ɗantata.
Tehran ta kusan rufe mashigar ruwa gaba ɗaya, kuma ta wurin ne ake ratsawa da kashi 20 cikin 100 na man fetur da iskar gas da ƙasashen duniya ke amfani da su. Wannan shine lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar a matsayin wa'adin fara toshewar jiragen ruwa da Amurka ta yi wa jiragen ruwan shiga ko fita daga tashoshin jiragen ruwan Iran, inda ya kara da cewa za su kawo muku sabon labari game da wannan lamarin da kuma tasirin toshewar da zarar sun same ta. Hukumar ciniki ta jiragen ruwa ta Birtaniya ta ce ya kamata jiragen ruwa su kasance cikin shiri don fuskantar takunkumin da Amurka ta kakaba musu. Kamar yadda Trump ya ambata, yawancin hare-haren da Amurka ta kai wuraren, duk da cewa an gudanar da jerin hare-hare, amma hakan ya ci gaba da faruwa a hankali, inda rundunar sojin Amurka ta kudu ta sanar da kai hare-hare a jere. A mafi yawan lokuta sun kai kaɗan a cikin mako guda a cikin lokutan da suka fi wahala. A gefe guda kuma, Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin warware rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran. Hakan ya faru ne bayan tattaunawar da aka yi tsakanin ƙasashen biyu wadda aka gudanar a Islamabad, babban birnin Pakistan, a ƙarshen mako, sai dai aka kasa cimma matsaya.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To tuni dai farashin mai a kasuwannin duniya ya tashi bayan da aka kasa cimma matsaya tsakanin Amurka da Iran, har kuma hannayen jari a kasuwar hada-hadar hannayen jarin ƙasashen Asiya sun faɗi warwas, kuma na Turai sun fuskanci koma baya. Shin koya masana suke kallon wannan lamari? Tambayar kenan da Abdu Halilu ya yi wa Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arziki a ɓangaren man fetur.
Wannan mataki za mu ci mishi ba mataki ba ne da za a ce an ji daɗin shi, ganin cewa ana cikin tsare-tsaren ya za a tabbatar da zaman lafiya, ana ta tattaunawa, kuma shugaba Donald Trump ya zo ya ce zai kawo dakarun sojojin ruwa su kasa su tsare cewa ba jirgin ruwan da zai shiga ya fita daga ƙasar Iran. Wannan kamar yadda Iran ta faɗa cewa wannan kamar wani hari ne shi Trump ɗin yake yunkurin kaiwa a ita Iran ɗin, kuma a lokacin da kuma ake yin wannan yarjejeniya bayan tsagaita wuta da aka yi na sati 2. So wannan kamar wani tsoratarwa ne wanda watakila shi Donald Trump gani yake yi abubuwan da yake da buƙata ba zai same su ba, shi sa yake so ya tsoratar da ita Iran kan cewa zai kai mata wani sabon hari. Duk da cewa wannan tsagaita wutan da aka yi ba wai ana nufin cewa wai dama an daina yaƙi ba, kawai dai ana nufin dai an daina kai hare-hare na tsawon sati 2. Duk da haka ƙasashen za su iya ci gaba da shirye-shiryen yaƙi.
Wannan matakin tsoratarwa ko kuma barazanar da shi shugaban ƙasar Amurka ke yi za ta sa Iran ta janye ko kuma ta canza manufarta?
Ita Iran ta ƙi yarda da wannan amincewa da bukatuwan da ita ƙasar Amurka ta ba da. Saboda ita Iran tana buƙata a cire mata wannan takunkumi, kuma kuɗaɗen da aka toshe mata a bata dama ta same su, kuma wannan shirin nata na nukiliya a ce ta bar shi, ita ba ta yadda ba, saboda ita ba ta yadda da bukatun Amerika ta bata ba. Ita kuma Iran tana ganin cewa har yanzu ita ma yarjejeniyar da ta buƙata har yanzu ba a biya bukatan ba, saboda har yanzu ƙasar Isra'ila tana kai hari a ƙasar Lebanon. Saboda haka ita Iran ba ta yadda cewa Amurka ta yi nata ɓangaren ba. Dukansu ɓangarorin guda biyu ba wanda ya amince da juna. Kuma a tsakiyar wannan ma tsagaita wutan tana iya ka ga an barke da kai hare-hare da yaƙi, kuma wanda yin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, saboda yanzu wannan martani da shi Donald Trump ya yi da lalacewar yarjejeniya wanda ita ƙasar Pakistan take shiga tsakiya, wanda aka ga yarjejeniya ta ƙi cimma ruwa, har ta sa farashin ɗanyen man fetur a kasuwar duniya ya haura kowace ganga fiye da $100, wanda yanzu da muke magana har ta kai $102 a kasuwar duniya.
Idan aka ci gaba da wannan cece kuce, yaya tattalin arzikin duniya zai kasance?
Dama su masu hada-hada cinikayya na musamman ma shi ɗayan fetur suna nan sun lakafa kunne suna saurare me zai faru, a samu yarjejeniya, za a samu amincewa. Idan sun ga alaman hasken cewa za a samu yarjejeniya, farashi zai ci gaba da sakowa ƙasa. Amma idan aka samu rashin amincewa cewa yaƙi zai iya ci gaba, zai barkewa, kamar ma yanzu irin wannan tsoratarwar, kaga wannan kamar wani babban barazana ne wanda ma Iran ba ta ɗauke shi da sauƙi sauƙi ba, za ta iya sa rashin tabbas da zai sa farashin ɗanyen man fetur ya ci gaba da yin sama. Kuma idan har farashin ɗanyen man fetur ya yi sama, to kowa sai ya ji a jikin shi, kowa sai ya ji aljihun shi, ko da a Iran kake, ko da Amurka kake, ko da Isra'ila kake, ko ina mutum yake zai ji wannan. So kuma ita kanta Amurka ta san cewa ba ita kaɗai ce a cikin yaƙin nan ba, har da ƙasar Isra'ila. So ita Isra'ila ta yi burus da irin wannan yarjejeniya da buƙatun da Iran take buƙata na tsagaita, musamman ma kai hare-hare na ɓangaren Hezbollah da ita Iran take goyon baya. Ita kuma Iran ta ƙi amincewa ta ajiye wannan shirye-shiryen nata na nukiliya. So duk bukatun junan ba wanda aka biya wa buƙata, a sai dai mu ce ya kamata duka ɓangarorin guda biyu su fahimci illar rashin amincewa tsakaninsu da zai iya shafar ƙasashen duniya ki ɗaya.